Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da kasancewa da kai a cikin shirin na Mu Tattauna. Kuma kamar yadda aka saba, shirin Mu Tattauna shiri ne da ke zuwa maka tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis, inda muke kasancewa da Bash yan Bash, wanda shike mana fashin baki musamman abubuwan da ludayin suke kan ɗau. Bash, barka da wannan lokaci.
To Kamalu, da kai da ni da miliyan al'umma da suke jin mu a cikin ƙwaryar Kano. Ka san lokacin da muke program ɗin nan, fiye da mutane miliyan 4 zuwa 5 suke jin mu a cikin birnin Kano kawai. Barkanmu da wannan lokaci, Kamalu. Allah ya kawo mu rana ta biyu ta wannan shiri. Masu sauraro jiya za su ce mun ji ɗif, baba bayan.
Gaskiya.
To baba rashi.
Allah sarki.
Eh, ka san ajiya ne Allah ya wa ƙanina a garin Kazaure, wanda da ɗan namiji da ɗan mace muke da shi. Wato Samina Ahmad, wanda kowa ya fi sani da suna Ɗan Maina. Jiya bayan sallah asuba ya ɗaura kayansa zai tafi Dutse, ma'aikacin gwamnati ne. Amma cikin ƙudurar Allah, kafin ƙarfe 8 na safe rana ta fito ya ɗau hanya, ya ɗau hanya kuma doguwar hanya ya ɗauka wadda babu a waiwaye ba a dawowa.
Allahu akbar.
Kuma mutum ne mai zumunci, mai ƙaunar 'yan uwansa. Allah Ubangiji ya sa zumunci ya cece shi a kabarinsa.
Amin ya Allah, amin ya
Ubangiji Allah ji kan Saminu, Allah ya ba 'ya'yansa da matarsa ko da matansa da mu 'yan uwansa da 'yan uwar mahaifiyarsa haƙurin jure wannan babban rashi, dan hanya ce ta kowa. Sannan kuma ka san yau kimanin kwanaki 4 kai na zo na ba sanarwa wadda ka karanta ta rasuwar ɗan uwanmu.
Gaskiya ne, a ranar Asabar.
Uba ne a gurinmu, Alhaji Ahmadu Ibrahim Duna, wanda aka fi sani da suna Ahmed Ibrahim, wanda yake gidansa yana kan titin Lami da Crescent. Ya sha jinya, lokaci ya yi Ahmadu ya koma ga Allah. Ubangiji Allah ya sa aljanna makoma, Allah ya ba kafitanin zuri'ar Alhaji Ibrahim Duna haƙurin jure wannan babban rashi na ɗan shi Alhaji Ahmadu. Allah ya sa aljanna makoma. To Kamalu, ga ma a teburin mu tattauna, wanda kusan a cikin alhini nake yin shi, amma kuma shi ɗan adam ya sani cewa mutuwa saƙon kowace ita.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah Allah ji kanmu gabaki ɗaya.
ake jira. Amin ya Allah.
To Kamalu, yau menene kake riƙe da shi a guzurin da ka riƙe na shirin Mu Tattauna? Na san al'umma da yawa suna nan suna ji, dan kafin in shigo na ga saƙon Lare Mai Doki, akwai wata mai saurara shirin. Kuma kafin in fito akwai sako da aka ce in miƙa wannan teburin. Akwai Hajiya Tababa mai sandar Ba'are a nan layin Zakara mai neman suna, mai ɗakin Alhaji Umarin Aduwa Shana. Sannan kuma akwai Hajiya DJ mai ɗakin Alhaji Tijjani Baban Miloniya, ita ma a nan layi ɗaya suke a cikin lungunsu. Sun ce a miƙa wannan shiri saboda lokacin da na je gidansa a yau da safe na ji ta a cikin, akwai shiri da na ji Dr. Sa'id Ahmed Dukawa yana yi ɗazu a lokacin da na ji. To na ji ta tana jin wannan shiri, na ce lallai Hajiya ta babu kin shirya Arewa Rediyo, zan gaya musu. Muna godiya ƙwarai da gaske, ina fata tana jin mu a daidai wannan lokaci. To me abbatun mu a yanzu, Kamalu?
To ba bashi, kafin mu je ga batun namu, a madadin daukacin abokanan aiki na Arewa Rediyo gaba mu da ma al'ummar da muke tare da su a daidai wannan lokaci, muna miƙa ta'aziyya ga daukacin yan uwa da kuma iyaye da iyali na waɗannan bayan Allah wanda Allah ya musu rasuwa. Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya kyautata makwanci mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani, ya sanya kalmar shahada ta zama ita ce kalma ta ƙarshe da za ta fito daga bakunan mu.
Amin dan sa annabi.
To baba shi, kai tsaye ina tunanin har yanzu dai turka-turkan nan ta Nijar da ƙungiyar nan ta ECOWAS ita ce bata ƙare ba. Kasan ita ƙungiyar ta ECOWAS ta baiwa ƙasar Nijar ɗin wa'adi na ranar Lahadi akan cewa a maida mulki ga hannun farar hula, wato tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Mun yi Lahadi, jiya Litinin, yau gashi mun kai Talata, za ka iya cewa har ya zuwa wannan lokaci magana dai kake yi ta har yanzu ana tattaunawa, saboda ko a jiya akwai ɗaya daga cikin manyan jakadun Amurka na diplomasiya, wato Victoria Nuland kenan, ta isa ita jamhuriyar Nijar ɗin. Ta je ta tattauna da waɗannan dakarun soji waɗanda suka yi juyin mulki. A ɓangare guda ta yi iyakan ƙoƙarinta akan cewa a bata dama ta tattauna da shi shugaban ƙasan da aka hambarar, wato Bazoum Muhammad, basu bata ba.
Ba za su bata ba.
Har ya zuwa wannan lokaci.
Kwarai da gaske ba su bata ba, don koyo na duba shafin.
Jaridar Washington Post da misalin ƙarfe 3 na dare. Na ga wani labari wanda aka buga, wanda kuma ya yi hasashe akan ita ziyarar da Victoria ɗin take, akan cewa halin da Nijar take ciki a yanzu, sojojin nan sun lashe takobi akan bakansu kuma sun harzuka.
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske, don ko Antonio Guterres ya ce yana da wahala yanzu a nuna masa Muhammad Bazoum, shi kansa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya.
To abin da zai dinga ɗaurewa mai sauraro kai shine da akwai matsayar da ita ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗauka da farko. Kamar da ta yi nuna hayatsa ne ga ita ƙasar ta Nijar. Amma daga baya-bayan nan zaka iya cewa abubuwa da dama suna sauyawa. Ko da yanda wasu daga cikin ƙasashe ma suke kallon wannan turka-turka, zaka iya cewa abubuwa da dama yana sauyawa. Misali, kaga kamar matsayar da da farko ƙasar Algeria ta ɗauka, daga baya kuma ita ma kanta ta zo ta sauya matsayarta. Misali, ita da ta nuna akan cewa kamar yadda ƙasashen Burkina Faso da ƙasar Mali, wanda dukkaninsu sojoji suke mulki, akan cewa za su taimaka wa ita jamhuriyar Nijar
ɗin. In dai aka kwarare
aka yi ƙoƙarin fito na fito da ita. Da ita ma ƙasar Algeria matsayarta kenan, amma daga baya sai ta zo tana cewa to ya kamata fa a fito a sasanta.
Ita kuma kaga ta duba abin ta mahangar diplomasiya.
Diplomasiya. Har ya zuwa wannan lokaci kusan abubuwan da ake ciki kenan. Wasu suna ganin wasu daga cikin ƙasashe da su kansu suke yi wa jamhuriyar Nijar ɗin, watakila suke ƙoƙarin dungure mata kai, su ma kansu suna cikin ire-iren waɗannan matsaloli. Yanzu misali muka ɗauki kamar ƙasar Kamaru haka, za ka iya cewa shi shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya shafe kusan shekaru 40 ko sama da haka yana jagorantar wannan
da ɗaya tun shekara ta 1982.
Watakila babban abin da zaka kalla shi ne menene bambancin tafikar da mulki a Kamaru da abubuwan da watakila ke faruwa yanzu haka a Nijar, da kuma mu kalli diplomasiyya ma ta ita ƙungiyar ta ECOWAS da kuma abin da ke faruwa, watakila abin da ake ganin ka iya zuwa ya je ya zo, tunda mutane da dama sun fara kallon wannan matsala akan wani abu ne wanda ya shafi ƙasashen yamma da kuma ɓangare na ƙasar Rasha. Yaya kake kallon yadda?
To tun da kayan maganar Rasha, yau an wayi gari na faɗa a cikin wannan shiri, na ce an tsokano sama da kara lokacin da aka yi ya fito na fito da Rasha akan faɗan Ukraine. Na faɗa na ce America ta hau kan gargarar da za ta jefa ƙasashen duniya cikin masifa da yaƙe-yaƙe. Don me kuwa? Amsa anan ita ce, yau ita Rasha, akwai mutane da yawa da suka sha faɗar wata magana suka ce Putin kallon da muka yi masa na azalimi ne. Akwai mai sauraro da ya gaya mu haka, ya ce amma ban gane yaƙin kwatar kansa yake ba sai da kuka daɗe kuna shirya akan maganar batun Ukraine da Rasha. Da aka waye gari ya gane cewa yau duniya so take ta ga bayan ƙasar shi ta hanyar amfani da waɗansu ƙasashe 'yan baranda na Amerika da kuma ita Amurkan da take jan ziga-zigin tafiyar irin wannan. Ya ce to bari mu yaƙin da gaske. In ana gani an haɗa mu yaƙi da Ukraine a zahiri, ni na san a baɗi ne ba da Ukraine nake yaƙi ba. Ai ya faɗa a faɗin mulki ta Kremlin, na faɗa kafin ya faɗa. Kuma in ka duba zaka ga cewa shi ya fahimci cewa so ake a shafe shi daga doron ƙasa. Don haka bari ya bullo da tsarin da zai nuna wa Amurka in cewa duk da ƙarfin bango guda biyu sun faɗi lokacin da ake yaƙin cacar baka tsakanin Rasha da Amurka, to har yanzu ruwa yana maganin dauɗa. Ka san yau duk maganar nan da ake mun sha faɗa a cikin wannan shiri, wanda watakila yau wani zai ci duk wannan yekuwar da ake ta gwajin ƙarfi da buwaya a diflomasiyyar duniya da cin iyakoki da amfani da waɗansu ƙasashe da shugabanni waɗanda suka yi da suka yi uwa da Amurka. An waye gari yau Putin ya nuna duniya Rasha ai dutsen gala ne, ba sa'an yaro ba. To bari mu bar wannan kafin mu dawo magana, saboda jehota muka yi ba magana Ukraine ɗin muke ba. Ka yi tambaya akan menene na kalla a tsarin yanayin yadda diflomasiya take faruwa idan muka kalli yadda abin yake da alaka da kamar a cikin ƙasashen Francophones na renon Faransa. Yau Paul Biya, kamar yadda ka faɗa, shekaru ɗaiɗaiɗaiɗai 41. In kai lissafi tun daga shekara ta 1982 zuwa yau, shekarun Paul Biya akan mulki 41.
Tun bayan da aka da gwamnatin Ahidjo.
Kwarai ko, Ahmadu Ahidjo. To idan ka duba zaka ga to me ya kawo yadda aka san Faransa tana gaba da 'ya'yanta waɗanda suka juya mata baya, kuma takan yi ƙoƙari da ƙarfin ta wajen juyawa wanda ya juya mata baya bayan ita ma. Amsar anan shine, dama su a tsarinsu in ka yarda su iyaye ne na dindindin, tunda su suka goyi waɗannan ƙasashe francophones.
Ƙasashen renon Faransa.
In ka bi su, sun sha faɗa, suka ce in an bi mu rakiya takan yi tsawo, in an juya mana baya rakiya takan yi gaje, takan kankanci ta gajarta. Yau Kamalu, da Diori Hamani yana da rai, da na tabbata ya rubuta abin da ake kira memoir, labari na, wanda za a yi sharing ɗin shi duniya ta ji, kowa ya ji. Diori da yana nan, ko da da hannu zai iya nuni ya bada misali, da na ce kamata ya Ahmad Bola Tinubu ya kai masa ziyara a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasar Nijar, wanda farkon lokacin da ta samu 'yanci a 3 ga watan Agusta a shekara ta 1960, kasan da shekara 3 Nijar ta girmi Najeriya.
A samun 'yanci.
Ya samun 'yanci. Su sun samu 3 ga watan Agusta shekara ta 1960, mun samu a 1 ga watan Oktoba shekara ta 1960. Ratar mota nawa ne?
Za ka iya cewa watanni 3 kenan.
Watanni 3, 2. Da sai in ce Tinubu ya kai ziyara faɗin mulki ta Yamai, ya kuma nemi idan shi Diori Hamani yana raye zai iya magana a ji, ko da nuni ne da hannu a yi tafinta a fassara wa Tinubu ya ji yaya me ya faru lokacin da ya je faɗin mulki ta Elysee a Faransa a 1960 sanda aka ba da 'yanci. Ya kuma tambaye shi, tsohon shugaban ƙasa, da kaje mai shugabannin Faransa suka gaya maka a irin ɗabi'a ta ƙasar Faransa, a yadda take da alaƙa da ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka? Amsar da zai bashi Diori guda ɗaya ce. Zai ce, Tinubu, ka sani lokacin da na zo shugaban ƙasa sai da mahukuntan Faransa suka taru suka ja mani kunne, kamar yadda suka ja wa sauran ire-ire na kunne, kamar yadda suka ce kuma tsarin su ne baya canjawa akan ƙasashe ire-iren mu waɗanda suka yi wargoyo a mulki na mallaka. Abinda suka gaya mana anan shine mun ba ku 'yanci, amma muna da iko da abubuwa guda uku a kanku. Na farko, tattalin arzikin ƙasa; na biyu, alƙibla ta siyasa; na uku, hatta a zamantakewa. Kuma sun gaya mun cewa in na bi su rakiyata za ta yi tsawo, in kuma na yi rawa a cikin biyayyata ni ma zan gani a allon shana ko a ƙwarya shana. Me ya faru? Diori Hamani aka yi masa juyin mulki. Ya gaya Tinubu ya ce masa, Mr. President, ni dai na yi alkawari zan bi Faransa sau da kafa, na yadda zan bi muradansu, na san ka'idojinsu na assimilation policy, na san duk irin wata manufofinsu na ƙasa da suke da shi na alaƙa da ƙasashen waje bayan sun yi musu mulkin mallaka. Na bi Faransa sau da ƙafa, amma me ya faru a shekara ta 1967 zuwa da 70? Abinda laifin Diori Hamani a wannan lokaci, kamar yadda na karanta a littafin da irin su Susan Crunch ta rubuta, wata 'yar jarida ce wadda tun da aka kai hari na farko a yaƙin basasa hasaran da sojojin Biafra suke na Ojukwu, sai da ta ɗauko wannan cikakken labari ta rubuta littafi a kai, shafi 1000 da wani abu. Cikin kwana 3 na karanta shi daga bango zuwa bango. Kasan lokacin ina ɗan saurayi ce fa ne, gishiri da dawa ba su damu ba shi ba.
Gaskiya ne, lokacin hankali a kwance ne.
Hankali na a kwance, ina ɗan da jajayen sahuna.
Ba a maganar yadda abubuwa suke a wannan lokaci dama.
A haba yanzu in na koma mai gidan ta ce shinkafar mu ta ƙare, fashin bakin ya ɓace.
Gaskiya ne. Sosai kuwa.
Sai dai ayi addu'a Allah ya dawo da shi.
Amin ya Allah.
To Kamala, a wannan lokaci mai Diori Hamani ya rasa kujerarsa daga fadar mulki ta Faransa. Nunawa yana kishin Najeriya, bai yadda a raba ƙasar nan ba. Sai da aka waye gari, kamar yadda Crunch ta faɗa a littafinta, sai da Diori Hamani ya ba sojojin ƙasarsa umarni su cire kayan sarkin su sa irin na Najeriya, su shiga cikin yaƙin su taimaki gwamnatin Najeriya a yaƙi Ojukwu. Da Faransa ta samu bayanan sirri akan abin da Diori ya yi, sai da kunce ne masa juyin mulki. Saboda haka abin da yake faruwa a nan gurin, in ka daɗe kana bin sa sau da ƙafa, yanzu idan ka ga matsayin da shi Paul Biya na kamar ya kai, yanzu fa ya fara rasa tunaninsa. Akwai abin da ake kira dementia, ciwon manta tunani na mantuwa.
Mantuwa.
Mantuwa. An wayi gari watanni 6 da suka wuce ya je Washington DC fadar Biden. Da ya je wannan fada, wani ɗan jarida daga jaridar New York Times ya tambayi Paul Biya ya ce, "Mr. President, yanzu da muke magana da kai a ina kake?" Paul Biya ya kalle shi ce bai ma san inda yake ba. Wai shi fa shugaban ƙasa ne. Aka tambaye shi yana Washington fa, yana fadar White House da sauran shugabanni na Afirka, amma ya ce wai bai ma san inda yake ba.
Ya san dai an ɗauke shi an kai shi
Ya san dai an ɗauke shi. Sai shi ɗan jaridan yake ce masa, kana nan White House, a nan fadar Washington DC, District of Columbia, gundumar Columbia. Ya sake matambaya ce, Mr. President, me kake jin ya kawo ka da sauran 'yan uwanka shugabannin Afirka a wannan fadar gwamnati ta Amurka? Nan ma Paul Biya ce bai sani ba. Ya ce taro kuka zo na kulla alaƙar tattalin arzikin ƙasa tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka.
Kaga ko mutumin da bai san ina yake ba, wa yake maganar shi wa kulla wata alaƙa ta tattalin arziki?
Eh, kaga kamar saniya ce da ta ɓata a burtali, 'yan uwanta sun ɓace ba sai dai ta yi ta kuka amma bata ga inda suka bi ba. Haka Paul Biya ya zama a America. To Kamali, idan ka tsaya ka duba zaka ga wannan abun abu ne wanda yake Nigerian government, gwamnatin Najeriya da Bola Tinubu, da yana da mai bashi shawara. Ka san yanzu ya naɗa ministocinsa, an tantance su. Kuma dama na faɗa na ce ƙarfin tafiyar gwamnati, su kansu masu ba da shawara suna da rawar da za su taka.
Majalisar zattaswa.
Kwarai da gaske. Advisors ma nake nufi.
Masu ba da shawara da
Kwarai da gaske. To da akwai shi, da sai in yi kira ga mai bashi shawara akan harkokin diplomasiya da tattalin dangantakar ƙasa da ƙasa, ka gaya wa Mr. President, Najeriya da Nijar munafuncin Turawa ne suka raba su. Ai daɗe suke, muna da al'ada wadda ta kama da harshe da auratayya. Yanzu idan ka duba jihohi guda bakwai da suka iyaka da Nijar, Borno ta yi, Yobe ta yi, Jigawa ta yi, Kano ma ka iya sata, Zamfara, Sokoto, Kebbi,
Katsina.
Eh, Katsina. Kuma in ka duba Shehu Mujaddadi Usman Dan Fodiyo daga ina ya fito? Sarakunan da aka aiko ƙasar Hausa, Sarkin Kano Suleiman, sarkin Kano na farko, kaga malami ne, mutumin Nijar. Ka je ka duba dossiers na history zaka gani. Aka wayi gari yau, shawarar da ya kamata shi mai ba shawara da bashi shine duk inda arewacin Najeriya a halin da ake ciki, Najeriya ta farwa ta amfani da ECOWAS aka farwa Nijar, kaman jihohin arewa ne suka samu matsala. Dama da yawansu suna da matsalar insecurity na rashin tsaro. Ya kuma gaya masa cewa a tuna a yankin Sahel da ake ciki a yanzu, ƙasashe renon Faransa da yawa suna cikin sabata ta da ƙasar da ta musu mulkin mallaka, kuma babu peace, akwai matsaloli na 'yan ta'adda daban-daban da suke faruwa a iyakokinsu. Su kuma tuna masa cewa yau halin da Afirka ta shiga ciki, har da Najeriya, kamar yadda wanda ya gada ya sha faɗa mana, Muhammadu Buhari, kan cewa yaduwar makaman ƙasar Libya wanda Gaddafi ya tara tun lokacin da ya juyin juya hali na shekara ta 1969, yana ɗan shekaru 27, Libya Revolution na lokacinsa, ya jingina da Rasha, Rasha ta gina shi da makamai mugga saboda suna gaba da Amurka. Da gwamnatin ta faɗi, me kuma makaman daka musu wawa akai, suka faɗa hannayen mutanen da ba a da tabbas akan menene makomar wannan makaman nasu.
Amma daga baya-bayan nan, Babash, kaman ita ƙungiyar ta ECOWAS ta fito ta ce watakila mataki na soji ka iya zama mataki na ƙarshe, tunda magana ake yi ta yanzu watakila an fara bin hanyoyi na diplomasiya domin ganin cewa an shawo kan wannan matsala.
Me ya kawo aka hanyoyin diplomasiya? Ai abin da ya kawo, Kamala, aka ba hannun diplomasiya, kullum dama abin da muka sha faɗa wa mahukunta wanda ake kira shugabanninmu a majalisa da wakilanmu da ake kira lawmakers, in wani abu ya bujiro da ya shafi buƙatar ƙasa, abin da ake kira national interest, su zage damtse. In abu mai kyau ne, su tabbatar da ya tabbata. In abu mai illa ne, su tabbatar da an kau da shi. Wannan yana ciki. Yanzu idan ka duba ƙoƙarin da irin su sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, da irin ƙoƙarin da suke, duk 'yan Najeriya wanda suka gan shi a tele, a talabijin, yana gabatar da ƙudiri, da kuma maganganun da suka biyo baya na irin su Sanata Ali Ndume. Ndume ya yi magana shi ma akai.
Kuma abin da ya shafe su.
Abin da ya shafe su, ya ce mu kalla Nijar mai taimana, ba mu da dalilin yakata. Kuma abin da muke tunani da abin da muke tsoro, in ka duba akwai illa a halin da Najeriya take ciki ta yanzu da nata matsaloli a cikin gida. Kamar mutum ne ya wuta na tashi a gidansa, sai ya ga ta wani can daga nesa makocinsa.
Sai ya ce wai bari ya bari ya ɗauki ruwan kashewa ya je kashe ta makocinsa, ta tana ƙaro a misali fa kenan.
Ai baba shi zaka iya cewa kusan ɗaukacin ƙasashen da suke ƙarƙashin ita wannan ƙungiya ta ECOWAS, kowa na da irin matsalarsa wataƙila ta cikin gida.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wanda yake fuskanta.
Kwarai kuwa.
Misali yanzu akwai ƙasashen da su kansu suna fama da ire-iren waɗannan matsaloli na waɗanda za a iya kiransu masu tsatsauran ra'ayi.
Kwarai da gaske.
Wanda har ya zuwa wannan lokaci, misali kamar irin su Afirka ta Tsakiya, irin su Burkina Faso, irin su Somalia, kusan su Kamarin, su Chadi, zaka samu duk suna cikin matsaloli.
Duk suna Kwarai da gaske.
Wannan abun baka ganin cewa duk lokacin da wataƙila aka ce an kai hari, kamar ana ƙara jagwalgwala Afirkance gaba ɗaya?
To ai abin da zai faru.
Tunda Sudan har yanzu tana cikin matsalar nan har ya zuwa wannan lokaci.
Kwarai da gaske. Libya ba gwamnati.
Libya babu gwamnati.
Kwarai da gaske.
Ga ƙasashe da dama, Sudan ta Kudu da Sudan ta Arewa, dukkaninsu suna cikin waɗannan matsaloli. Afirka ta Tsakiya, Mali, Burkina Faso, duk kusan ƙasashen Afirka suna cikin ire-iren matsaloli na tashin hankali. Ga wancan fada da ake da 'yan Tigray da sauransu, duka ire-iren waɗannan. In aka zo aka ƙara wannan, ba kamar ana ƙarawa wutar yayi ba ne?
Eh, ana ƙara mata. Kuma idan ka duba, akwai wani abu da ba mu kalle shi ba da idan basira mu a Najeriya a context ɗin gwamnati. Na farko dai, idan muka duba, an wayi gari waɗansu daga cikin ƙasashe renon Faransa wanda suke gaba da ita, irin su Mali, wanda suka daina ma, sun ce sun yi ban kwana da amfani da harshen Faransanci a matsayin harshen ƙasa na hukuma, abin da ake kira lingua franca. Sannan kuma maganar amfani da kuɗaɗe ma sun ce sun yi ban kwana da shi. Kuma suka yi furici wasu daga cikinsu cewa da zaran ECOWAS da sojojinta sun farwa Nijar, to za su ma za su mara wa ita Nijar ba. Kaga burin ƙasashen yammacin duniya, ta nan nake so shugabanni su fahimce ni. Diplomasiya ce, muna da cikakken history mai zurfin gaske na diplomasiya. Su dama manyan ƙasashen nan na duniya galibi duk wani abu da suke so ba su cika son zaman lafiya. Zaka ji su suna ta faɗa, Majalisar Ɗinkin Duniya, manzo na musamman ya ce Amerika ta aiko mai kula da wane ne, mai kula da wane ne, amma ba gaskiya ba ce. Kisisi wannan shi ake kira diplomatic hypocrisy, wato munafunci ne.
Munafurci a diplomasiya.
Kwarai da gaske. Saboda haka duk wani abu da za su yi su haɗa musu kuwar amfani da makami, abin da ake kira arms race, suna da makamai sun jibge a rumbunansu. Wani na kasuwa ne na sayarwa, wasu makaman kuma na kare kai ne. Akwai wanda suka aje don self defense, akwai wanda kuma ma'aikatan kamfanonin da suke kera makamai na ƙasashen wanda ake kira industrial complexes da suke da su, military industrial complexes. Ai kaga ba za su so su dinga ajiyar abin da ba za su sayar ba. Akwai mutumin da zai aje haja a rumbunsa in dai wanda zai kai kasuwa ce ci gaba da aje ta?
Ai tafiyar da kamfanin ma sai ana ire-iren rikita.
Tafiyar da kamfanin. Sai ana irin. To saboda haka sukan ji daɗi duk lokacin da suka haɗa kusuma a cikin ƙasashe na Afirka. Yanzu idan inda zaka gane akwai munafunci a cikin su, ai kaga da aka ce an yi wa Bazoum juyin mulki, Nijar da aka zarge ta cewa Bazoum ya ce yar guntuwar alaƙa da ta rage tsakaninsa da Nijar ta zo ƙarshe. Abinda Mali ta yi ya nuna the same trend, abin da yake so abin ya faru kenan. Na faɗa lokacin da yawan nan furici wanda a wani shirin mu nan Khadija Abdullahi ya ta sa shi a an ji insert ɗin, an ji muryar Bazoum. Tun lokacin da yawan nan hirar da na ji na monitor ɗinta, nake cewa kwanakin Bazoum akan karagar mulki a kirge suke, yanzu yana ina Bazoum ɗin? Na ba da dalilin su saboda na san aƙidar Nijar kamar yadda na karanta ta a tarihi. Kaga kuma exactly abin da ya faru kenan. Kuma Nijar ta fito, ita Faransa ta fito ta Allah wadai da sojojin da suka yi masa juyin mulki. To akwai wata sarƙaƙƙiya guda biyu a nan wadda nake so mutane su fahimta. Babu yadda za a yi Faransa ta ce ta yi ji daɗi ko ta yi baƙin ciki da tafiyar Bazoum, amma ai kaga ta yi baƙin ciki da sojoji sun karɓi mulki. Ba inda ni wani statement, wani bayani, wani furici daga fadar mulki ta Elysee ta Faransa da ta fito ta ce a'a, ai mun yi baƙin ciki da tafiyar Bazoum, a'a, mun yi baƙin ciki da sojoji suka juya Bazoum. Abin da Faransa take gudu a nan shine kada abin da ya kasance a Mali da Burkina Faso, sojoji su karɓi mulki su ƙi kafa turakunan demokradiyya irin wadda su ƙasashen yammacin duniya suke so shugabanni masu bin ra'ayinsu su kafa ta. To kaga a nan gurin in ba an warware maka yadda abin yake ba, babu yadda za a yi daidai da ƙwayar zarra yadda Bazoum ya fito ya gaya duniya cewa Faransa bata isa ba a ce Faransa ta yi baƙin cikin tafiyarsa. Sai dai abin da suke jin tsoro shine sojojin nan da suka karɓi gwamnati ya kasance sojoji ne na amana.
Irin amanar da suke so ta kasance a yare irin nasu, ya kasance sun koma gefe, an yi zaɓe, an san hanyar da za a yi, an dawo da demokradiyya. Ba wai sojojin su kasance tsawon zamansa akan mulki ya ɗore ba. A'a, Bazoum ya tafi, ai Faransa ba ta ce Bazoum duk yadda za a yi ba juyin mulkin sa bai yi ba. To saboda haka kaga akwai sarƙaƙƙiya a cikin wannan wanda in ba an warware maka ba, kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Yau ina tabbatar maka da wani abu guda: da sojojin ECOWAS za su kai wa Nijar hari da sunan declaration of war, na cewa an buɗe ƙofar yaƙi da su, gwamnatin mulki ta Faransa sai ta goyi da bayan Nijar ɗin. Saboda na kalli abin da na karanta a littafin Crunch ɗin nan dai da na karanta mai shafi 1000 da wani abu. An yi civil war, an yaƙin basasa. Kowa ya sani a ƙasashen yammacin duniya ba wanda ya so Najeriya ta wargaje a wannan shekara ta 1967 zuwa da 70 da aka shekaru 3 ana gwabza yaƙi. Ka san a yaƙin basasa Najeriya population ɗinta, yawan al'umma ta gaba ɗaya bai fi mutane miliyan 50 ba, amma sai da muka rasa mutane miliyan 2 a yaƙin.
Ga wannan sabon labari da ke fitowa yanzu yanzu na ana magana akan cewa sojoji na ƙasar Mali da kuma na Burkina Faso a daidai wannan lokaci sun kai cappa ga su dakarun sojan da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar.
To kaga batun dai magana da muke a cikin, ni ban magani ba, ka san na san da kai ina. To saboda haka idan ka duba a nan gurin shine, idan yanzu sojojin ECOWAS za su kai wa Nijar hari, to Faransan duk da take Allah wadi da wannan juyin mulkin sai ta shiga ciki.
Ta goya wa wannan ɓangare?
Ta goya Nijar din baya.
Amma ai ta fito a makon nan da muka yi bankwana da shi tana magana akan cewa tana goyon bayan abin da ita ƙungiyar ECOWAS take ƙoƙari.
saboda dalilin To ina ka aje munafuncin diplomasiyar da na faɗa da su? Ai double standard ne na foreign policy. Ai abu to Eh, fuska biyu.
fuska biyu.
Kaga abin da mutane ya kamata su gane da Turawan nan kenan. Abin da yake fitowa daga bakin su daban, abin da yake cikin zuciyarsu daban. Waɗanda suka yi musu sani na ƙurilla ne suke zaƙulo abin su nuna wa duniya ga yadda abin yake. Ko magana a nan ita ne, lokacin da duk aka ce an fito za su yi fito na fito. Saboda dalilin da yasa na faɗa haka shine, lokacin da aka gama yaƙin basasa, mahukuntan Faransa sun yi wani pronouncement, sun yi wani furuci, suka ce a yaƙin basasa da aka yi mun ba da taimakon kuɗi, mun ba da taimakon makamai. Kuma a lokacin an ga sojojin Faransa da kayan sarki suna yakar sojojin gwamnati lokacin Gawa. Suka ce to amma muna so duniya ta sani, daga lokacin da yaƙin ya ƙare shekara ta 1970 zuwa yanzu, shekaru nawa kenan? 53.
53.
Suka ce daga lokacin kuma shekaru 150 da za su zo, matukan Najeriya ta kasance ƙasa mai ƙarfi a cikin Afirka, da albarkatunta na jama'a, da albarkatunta na ƙasa, da man fetur da ta mallaka, ba za mu daina janye kwalamar mu akan ganin mun samu dama akan Najeriya ba. In ka ɗauko wannan firici na ambition ɗin da suke da shi akan Najeriya shekaru 150 da za su zo, to kaga ba za ka yi mamaki ba in yau an farwa Nijar, Faransa ta goye da bayan ta. Ai expansionist policy ne, tsari ne na
faɗaɗa a dinga faɗaɗa iko
iko, da cin iyakoki da buwaya irin wanda ƙasashen yammacin duniya. Kuma duk wani abu da kake ji sa America sun ce sun yi Allah da wannan juyin mulki saboda wai an kakkaɓe demokradiyya. Kowa ya duba America, ka je yaƙin, ka je ɓangaren Latin America, America ta Kudu, ƙasashen nan, ka dubi irin su Grenada da Panama da sauran ƙasashe, ka dubi abin da yake faruwa a lokacin Duvalier a Haiti, ka dubi abin da ya faru a Dominican Republic da irin su Paraguay da Uruguay da Bolivia da irin su Chile Da su Mexico.
su Mexico.
In ka duba interventions din duk da America ta shiga, gwamnatocin da suka yadda za su kare muradansu su ƙi muradan Amurka su ne wanda Amurka ta yaƙe su. Duk wanda kaga ƙasashen yammacin duniya sun yaƙe shi a matsayin ba shugaba bane ba, wanda ya ƙi yadda da muradin su na cutar da al'ummarsu, to a wurinsu shine wanda baya shugabanci. Amma duk wanda ya yadda da muradin su, wanda kuma almuradin nan nasu suna gurgunta muradin al'umma, to a wurinsu shine shugaba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da kullum idan suka zo da irin wannan kisisi nan, ka san su abin da za su faɗa a furci, abin da kuma suke aikatawa a aikace. In aka waye gari za ka ga duk wanda ya tsaya akan kafarsa da zumma kyautata mutane, to shine ba shugaba ba. Kuma duk wanda ya ƙoƙarin kare mutuncin ƙasa da tattalin arzikin ƙasa ba shi bane shugaba. Kamala a Iran mun gani lokacin Sarki Shah Reza Pahlavi, kafin ma sarkin Shah, dab da gwamnatinsa, Musaddiq Wanda Sha ya gada. Ai kaga da yana mulki a Iran ya ce kamfanonin mai na ƙasa za su koma su fito, mu za mu karɓo su daga hannun baƙi na ƙasashen waje, mu mallaka wa kanmu gida, domin mun gaji da mulkin mallaka da tatse dukiyar mu. Me ya faru da Musaddiq? America amfani ta da hukumar leƙen asirin ƙasa ta CIA a lokacin ta raba kawunan sojojin ƙasar, armed forces na Iran, ta ɗauko wasu daga cikin jigajigan masu mukami a sojojin ta sasa a payroll na CIA. Ka karanta littafin Roger Hilsman, To Move a Nation sunan littafin, a ciki aka sa wannan labarin. Sai da ta raba kan sojojin aka yi wa Musaddiq juyin mulki, suka kafa sarki Sha. Da ya zo suka gaya masa, suka ce mu muke ɗora, mu muke ajiyewa, in ka bi mu ka daɗe akan karagar mulkin ka. Kujerar Sha ta ɗawi su ɗin nan sai da shekara 27 a kanta, kuma ya yadda ya yi biyayya, ya ba su abin da suke so. Kai ka kan ma ya ɗauko tattalin arzikin ƙasar gabaki ɗaya ya kai Amerika, ya jibge a wani banki na Chase Manhattan da yake New York. Duk lokacin fa da Iran za ta ɗauki kuɗinta ta yi al'umma ta aiki, ka san akwai checking na kuɗi da za ka ga signatories ɗin fiye da mutum ɗaya. Idan gwamnatin Iran ta sa hannu, idan gwamnatin Amerika ba ta yi counter signature ba, wannan check ɗin ya zama invalid. Ka ji Ba za a bada kuɗin ba.
Ba za a bada kuɗin ba. Kai da kuɗinka.
Har yanzu akwai ragowar irin wannan kuɗaɗen a Amerika.
Ita ma jamhuriyar Nijar Allah ya mata arziki.